أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu zan yi bayani akan maganin da za a haɗa domin magance matsala ta rashin sha'awa ko kuma rashin jin daɗi yayin mu'amala da iyali tsakanin mace ko namiji. Dukkan wani namijin da zai ce duk lokacin da zai sadu da matarsa baya jin wani daɗi, baya jin komai, sai dai ya ji ana faɗa amma shi bai taɓa ji ba. Daɗin da zai ji guda ɗaya ne kawai, sai a lokacin da ya zo releasing, ma'ana lokacin da ya zo fitar da maniyyi. To a wannan lokaci ne zai ji wannan daɗin fitar maniyyin. Amma ban da wannan tarayya dai, jin daɗin da ake yi in ana tarayya da iyali, ya ce shi kwata-kwata baya ji. To insha Allahu ga bayanin maganin da zai haɗa domin magance wannan matsala. Ko kuma ta ɓangaren mace, mace ita ma ta ce ba ta jin daɗi, hasali ma zafi take ji. Dukkan wani wasa da za a yi da ita ko kuma saduwa da za a yi da ita, za ta ce ita kwata-kwata ba ta jin daɗi. Kawai dai namiji yana saduwa da ita ne ya biya buƙata, amma ita ba ta jin daɗi. To insha Allahu wannan fa'ida in dai aka haɗa aka yi amfani da ita, za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Abin da za a nema shi ne, za a nemi garin kargo, za a neme shi kamar cokali 5. Za a nemo wani garin magani da ake cewa ɗan bashanana, za a nemo kamar cokali 3. Za a nemo garin hulba, za a nemi cokali 2. Za a nemi garin girfa cokali 1. Waɗannan su ne abubuwan da za a nema domin haɗa maganin. Cokalin da za a yi amfani da shi table spoon ne, ma'ana cokalin shinkafa, babban cokali wanda ake cin abinci da shi, shi za a nema. Wannan adadin magani da muka ambata, to da adadin cokalin za a yi amfani. Za a nemi kargo cokali 5, ɗan bashanana cokali 3, garin hulba ko kuma ‘ya'yan hulba cokali 2, sannan za a nemi girfa cokali 1. Kargo da ɗan bashanana ana samun su a wajen masu maganin gargajiya waɗanda suke sai da magunguna na gargajiya na gari haka, a wajensu za a samu kargo da ɗan bashanana. Yawwa, hulba kuma da girfa su kuma an sani dama a Islamic chemist ake samun su. To za a nemo waɗannan abubuwa guda gaba ɗayansu, za a dake su, za a dake su in ma an samo su ba su daku ba ko ba su yi laushi ba, za a dake su sosai su yi laushi su zama gari. Sannan a tankaɗe. Yanda za a riƙa sha shi ne, za a riƙa ɗiban cikin teaspoon, cikin cokali ƙarami na shan shayi za a riƙa ɗiba. Sannan za a samu nono mai kyau wanda ba shi da tsami ko madara ta ruwa ko yoghurt rabin kofi. Za a zuba wannan magani a ciki, za a juya sosai, za a juya sosai, za a sha shi da safe. Sannan minti 30 kafin a kusanci iyali, shi ma za a sake wannan haɗi a sha. Yawwa, za a yi tsawon sati 2 ne. Sannan duk waɗanda za su yi amfani da shi tsakanin mata ko mijin, in ana so a ga tasirinsa, kar a ce duk lokacin da za a kusanci iyali, ma'ana kar a ce kullum za a riƙa kusantar iyali, wai ka sha shi ka kusanci iyali, a'a. Ana so in za ka yi amfani da shi, in kana shan sa ka riƙa ba da tazara. In kana saduwa da iyalinka kullum, a ce ka bari sai kamar bayan kwana 3 in kana amfani da shi, ko kwana 2 ko sati 1 ma. Yawwa, based on yanda ka ga za ka iya. Yawwa, to sai ka in kwana 2n za ka iya ba da tazara, in sati 1n ne, saboda hakan ne zai sa ka ga canji kuma ka ga amfanin maganin a jikinka. Yawwa, in dai ka yi wannan haɗi ka yi amfani da shi, insha Allahu ɓangaren rashin jin daɗin saduwa dai, yawwa, mace ko namiji, ko rashin sha'awa ma, in dai aka nemi waɗannan abubuwa aka haɗa su, Za a samu waraka kuma za a samu dacewa da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Yawwa, ina fatan an fahimta kuma an gane. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan kar ku manta ‘yan uwa, ku yi mana like, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ku yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki. Sannan duk wani mai neman ƙarin bayani ko tambaya zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko kuma ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.